Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu lokacin da muka ɗora. 'Yan uwa, ga mu ɗauke da wani sirri mai matuƙar samun fa'ida mai ƙarfi wajen samun alkhairai na ɓangaren kasuwa. Wannan sirri yana tafiya ne akan ɓangaren abin da ya shafi warwarewar harkoki da shigowar manyan kuɗaɗe da samun alkhairai. Matuƙar idan kana sana'a ba ka samun alkhairi, ko kuma kana samun kuɗin suna lalacewa, ko kuma kana so ka samu alkhairai masu yawa a dukkan sana'ar da ka sa a gaba. To wannan sirri yana da ƙarfi sosai, ku daure ku jarraba shi domin za ku samu biyan buƙata. Wanda yake neman ɗaukaka ido rufe a kan harkokinsa na rayuwa ko na sana'a, ko wanda yake so ya samu jari mai ƙarfi. To ɗan uwa, ko in ce 'yan uwa, ku daure ku jarraba wannan sirri don wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi sosai. Wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Yadda ake aikata shi, ana so za a samo fararen goro guda bakwai. Idan an samu fararen goro ƙwaya bakwai, to abin da ake da buƙata, ana so za a daka su. Idan an dake su, ana son nan sai a samo furen tumfafiya. Ana zuwa ranar Lahadi a ɗebo furen tumfafiya, ana ɗan ɗebo shi da ɗan yawansa. To idan an ɗebo shi da yawansa, to shi ma sai a dake wannan furen tumfafiyar. Idan kuka dake furen tumfafiya ya daku, to sai ku shanya su su bushe. Ana shanya su suna bushewa. Idan son samu ne, ana so a shanya su a inuwa su bushe. Bayan sun bushe, to sai a samu wannan mahaɗan. Ɗan uwa, kawai abin da za ka yi da safe kafin ka fita gurin sana'a, za ka ɗebi ruwa a kofi. Idan ka ɗebi ruwa a kofi, za ka karanta Fatiha ƙafa bakwai. Idan ka karanta Fatiha ƙafa bakwai a cikin wannan ruwa, to shi kenan sai ka ɗebi wannan mahaɗai na garin maganin da ka daka. Idan ka wanda ka daka, sai ka ɗiba, sai ka samu cokali, sai ka juya, sai ka yi bismillah, sai ka sha lokacin da za ka fita wajen sana'arka. To ɗan uwa, ka yi wannan aiki kamar na kwana 7, ka ga ikon Allah, ka yi kallon ikon Allah. Yadda za ka ga harkokinka sun buɗe, ka samu manyan alkhairai suna shigo maka. 'Yan uwa, wannan sirri yana da ƙarfi, yana da inganci. Ku daure ku aikata wannan sirri, za ku samu biyan buƙata. Wanda duk yake neman ɗaukaka a kan harkokinsa, to ya aikata wannan sirri zai samu, in sha Allahu. Idan kuma ya kasance akwai jifa a jikinka wanda yake hana aiki ya tashi, to ɗan uwa, kar ku manta, za ku rubuta Fatiha ƙafa ɗaya, sannan kuma za ku rubuta Bismillah ƙafa 21, sannan za ku rubuta Waƙadimna ƙafa bakwai. Sai a wanke, sai a sha. A yi haka kwana 3. To in sha Allahu dukkanin wani aiki da ka yi, to in sha Allahu zai dinga tashi. In sha Allahu. Sannan kuma wannan sirri kamar yadda muka gaya muku, ku aiwatar da shi, in sha Allahu za a samu biyan buƙata. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.